Ne ina jin ko jiya ne ko yau da safe, ban iya tuna, wani daga ina jin daga Holland yake, daga Holland ya turo min wasu bidiyo guda biyu. Na ɗaya ya turo man wani liman daga can fa Holland, ya turo man wani liman ya tsaya kan mimbari yana faɗin mahimmancin la ilaha illallah, cewa duk yadda za ka yi wannan kalma ta la ilaha illallah ka lazimce ta ko da yaushe, idan Allah ya taimake ka ta zama ƙarshen maganan ka, ka tsira. Ya ce wannan kalma girmanta ya kai girma, la ilaha illallah. Daga nan kawai sai ya wuce, ya faɗi a kan mimbarin ya mutu. Wannan kuma ya ce mahimmancin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi malami ne na Masjidu Quba, ya ce aka hadda sunan shi, aka kai shi asibiti yana fama da rashin, aka yi mai operation, aka fito da shi daga ɗakin operation ya samu. Can aka zo aka sa shi a kwamfuta, an sa, ya ce yana zaune kwamfutan tana wajen kanshi, shi bai kallon abin da kwamfutan take nuna, amma yana kallon fuskar likitan da ke kallon kwamfutan. Sai ga likitan nan na canza fuska, ran shi yana canzawa. Can ya fita ya ƙara kiran wani likita, ya ƙara ganin suka ce ka tashi abu ya hankali ya tashi. Aka ƙara kiran wani, likitoci suka zo suka taru a kai shi, ya ga duk fuskar su ba daɗi. Ya ce, "Likita, me ke faruwa ne na kuna?" Ya ce, "A malam, akwai damuwa, mun gama aiki amma mun zo mun ga cikin zuciyarka wani wuri jini ya taru a wurin nan, don haka muke baka haƙuri ka ba da izini za mu ƙara mai da kai cikin operation." Ya ce, "Ba komi, a ji a ƙara yi, a ji a cire jinin nan." Ya ce yana zaune a wurin nan sai wata nas ta shigo cikin nas nas ɗin nan, ta ji abin da ke faruwa. Ya ce in ka ganta ma ba ka ɗaukar ta ma wannan magana za ta fito daga bakinta, kai ba ka ma ɗaukar ta wata cikakken musulma sosai. Ta ji abin da ake faruwa, su likitoci sun je su sa kaya a shirya kai shi cikin ɗakin tiyata. Ita bata san sunan shi ba, sai ta karanta wannan abin da ta ga sunan shi, bata san shi ne ma limamin masallaci na can ba. Ita dai ta ga sunan shi, sai ta kira shi, bata ce ya sheikh ko ya imam ko wani abu ba, sunan shi ta faɗi. Ta ce, "Ya wane, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati mana, yi ma manzon Allah salati." Ya ce, "Kaga dai mu ke ce wa mutane ayi manzon Allah salati, sai ta tunatar da ni yanzu ta ce yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam." Ya ce sai yayi salatin nan. Can sai likitan na farko ya dawo, ya ƙara kallon abun nan, sai ya ga ba jinin nan. Ah, ya ƙara kiran wasu, ya ce, "Ku zo ku ga abin mamaki." An zo, aka zo aka duba, ina jini? Babu jini. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema tasiri a zuci, ya nema a jiki, a nan jiki tukunnan, banda wanda zai ma a lahira. Ku karanta Jala'ul Afham ku gani, har sai da ya